To bayan labaran duniya za a ji cewa shugaban ƙasar Ghana ya ja hankalin takwarorinsa na ƙasashen Afirka da suka halarci taron gamayyar ƙungiyar raya ƙasashen Afirka AU da su yi azama wajen nemo sabbin dabarun bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka. Kasancewar tsarin tattalin arzikin duniya bai dace da tsarin ƙasashen Afirka ba. Sannan kuma za ku ji irin dambarwar da ke gudana tsakanin shugabancin hukumar cin hanci da rashawa na Jamhuriyar Nijar na yanzu da kuma shugabannin ƙungiyar na baya. Sai shirin 'yan ƙasa da hukuma da Mahmud Ibrahim Kwari kan gabatar a duk ranar Litinin a daidai wannan lokaci. Wannan makon kuwa shirin ya raja'a ne akan korafi da zargin tauye haƙƙin 'yan kasuwar dabbobi ta Oji River Ugwaba da ke Enugu a shiyar kudu maso gabashin Najeriya, bayan da hukumomin jihar ta Enugu ta rusa kasuwar a makonnin da suka gabata. Sai kuma labaran wasanni daga nan Washington DC. Amma da yanzu sai a sake gyara zama domin a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Yulia Navalnaya, uwar gida ga shugaban 'yan adawar Rasha Alexei Navalny da ya mutu a gidan yari a makon da ya gabata, ta sha alwashin ci gaba daga inda mijinta ya tsaya a ayyukan da yake na fafutuka, inda ta ce za ta ci gaba da yaƙin neman 'yanci, tana mai kira ga jama'a da su mara mata baya. Yayin wani jawabi da ta yi ta kafar bidiyo, Navalny ta zargi shugaban Rasha Vladimir Putin a matsayin wanda ya kashe mata miji.
Мы знаем, из-за чего конкретно Путин убил Алексея.
Kamfanin dillancin labarai na AP ya ruwaito Navalny a cikin harshen Rashanci tana cewa, "Mun san dalilin da ya sa Putin ya kashe Alexei. Za mu sanar da ku nan ba da jimawa ba. Babu haufi, za mu binciko waɗanda ke da hannu da kuma yadda aka yi aka kashe shi. Za kuma mu faɗi sunayensu har da nuna fuskokinsu." Ta ƙara da cewa abu mafi mahimmanci da ya kamata su ci gaba da yi shine ɗorawa daga inda Alex ya tsaya a fafutukar da yake yi. Mutuwar Navalny a wani gidan yarin Rasha a ranar Juma'a ta haifar da suka a ciki da wajen ƙasar, yayin da ƙasashen yammaci suke zargin fadar Kremlin da hannu a mutuwar tasa, inda shugaba Biden ya ce babu wata wata, Putin na da hannu a kisan. Sai dai kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya musanta hannun gwamnati a mutuwar ta Navalny, al'amarin da ya kwatanta a matsayin wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, yana mai cewa gwamnati na kan gudanar da bincike kan lamarin. Dakarun Isra'ila sun kai wasu hare-haren sama da na ƙasa a yau Litinin a kudancin Gaza, yayin da jami'an lafiya a yankin ke cewa adadin Falasɗinawan da suka mutu tun bayan barkewar wannan rikici a watan Oktoba ya haura 29,000. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce hare-haren na Isra'ila sun halaka mutum 700 cikin kwana guda, yayin da adadin mutanen da suka ji rauni ya haura 69,000. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta hada jimillar sunayen fararen hula da na mayaƙan Hamas a wannan kiyasin da ta bayar, tana mai cewa mafi akasarin waɗanda hararen suka fi rutsawa da su mata ne da ƙananan yara. Waɗannan hare-haren na zuwa ne yayin da wasu ƙasashen duniya ke ci gaba da nuna damuwa kan shirin Isra'ila na kai samame a birnin Rafa da fararen hula ke neman mafaka. A yau Litinin 'yan tawayen Houthi sun yi ikirarin kai hari kan wani jirgin ƙasar Belize yayin da yake ratsawa ta mashigar Bab el Mandeb. Wata sanarwa da Houthi ta fitar ta bayyana sunan jirgin a matsayin Rubymar, wanda ke dakon kaya yayin da ya taso daga Haɗaɗɗen Daular Laraba zuwa Bulgaria. Mayakan na Houthi sun fara kai hare-hare tun a watan Nuwambar bara, inda suke amfani da jirage mara matuƙa da makamai masu linzami a tekun Maliya. 'Yan tawayen, waɗanda ke samun goyon bayan Iran, sun ce suna kai hare-haren ne don nuna goyon baya ga Falasɗinawa da ke Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ɗaruruwan manoma a Prague, babban birnin Jamhuriyar Czech, sun datse zirga-zirgar ababen hawa da motocinsu na tarakta a yau Litinin a daidai ƙofar ma'aikatar noma, a wani mataki na shiga zanga-zangar adawa da tsadar makamashi a sassan nahiyar Turai. Yadda aka samu cunkoson ababen hawa kenan yayin da manoman suka datse sashi ɗaya na tagwayen hanyar. Manoma a sassa da dama na nahiyar Turai sun yi ta shiga zanga-zanga a wannan shekara a ƙasashen Faransa, Poland, Jamus, Spaniya da Italiya a wani mataki na yaƙi da matsalar tsadar rayuwa. A wannan makon manoman a ƙasar ta Czech suka shirya shiga zanga-zanga, ko da ke manyan ƙungiyoyin sun nesanta kansu da gangamin na lumana da aka yi a yau Litinin, lamarin da ya takaita zirga-zirgar ababen hawa. An rufe hasumiyar Eiffel Tower, wacce tana ɗaya daga cikin mashahuran wuraren da masu yawon buɗe ido ke kai ziyara a duniya, wacce ke birnin Paris a Faransa.
Bayan da ma'aikatan da ke kula da hasumiyar suka shiga yajin aiki da nuna fushinsu kan yadda ba a fitar da isassun kuɗaɗen kula da ita. Ƙungiyar ma'aikatan hasumiyar sun ce rashin bata cikakken kulawa zai iya saka rayuwar masu ziyara cikin haɗari. Wannan yajin aiki na zuwa ne yayin da birnin na Paris ke shirye-shiryen karɓar bakuncin gasar wasannin Olympics, wacce za a fara a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara. Wannan kuma shine karo na biyu da ma'aikatan suke shiga yajin aiki kan wannan dalili. A ƙarshen ƙarni na 19, Gustave Eiffel ya gina wannan hasumiya mai tsawon mita 324, wacce akalla mutum miliyan 6 suke zuwa don kai ziyara a kowace shekara.
A gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu daga ƙasar Ghana, inda shugaban ƙasar Nana Akufo Addo ya yi kira ga takwarorinsa na gwamnatocin ƙasashen Afirka da su haɗa kai su ɗau matakin juya kaso 30 cikin 100 na kuɗaɗen asusun ajiyarsa da ke ƙasashen ƙetare a cibiyoyin hada-hadar kuɗi na Afirka, da nufin inganta ma'aunin waɗannan cibiyoyi yadda za su tallafa wa ci gaban Afirka. Idris Abdallah, gare ka.
Shugaba Akufo-Addo ya yi wannan kira ne a yayin jawabin da ya gabatar a taron shugabannin ƙasashe da na gwamnatocin Afirka da aka gudanar a taron shugabannin Ƙungiyar Tarayyar Afirka karo na 37. Taron, wanda aka yi wa taken kafa cibiyoyin hada-hadar kuɗi ta Tarayyar Afirka a tsarin ajandar Afirka don soke fasalin tsarin hada-hadar kuɗi na duniya.
We're all in agreement that the way the global financial architecture works at the moment, it doesn't work in our favor, and that there is a need to make some fundamental systemic reform.
Ya ce dukkanmu mun yarda cewa yadda tsarin hada-hadar kuɗi na duniya ke aiki bai taimaka mana, kuma akwai buƙatar yin wasu muhimman sauye-sauye a tsarin. Amma yin hakan kuma na buƙatar mu 'yan Afirka mu ɗauki wasu matakai da za su taimaka mana wajen samun kuɗaɗen da za su tafiyar da tattalin arzikinmu. Shugaban ya ƙara da cewa idan har aka samu hanyar ƙara ƙarfin samun kuɗaɗe ga cibiyoyin Afirka, to lalle an samu turbar samar da kuɗaɗen ci gaban Afirka. Bincike da aka gudanar ya zuwa shekarar 2021 na cewa jimillar ajiyar ƙasashen Afirka da ke ƙasashen waje ya kai kimanin dalar Amurka tiriliyan 1.1. Shin ko me yasa ƙasashen Afirka ke ajiye waɗannan makudan kuɗaɗe a ƙasar waje? Tambayar da na yi wa masanin tattalin arziki da harkokin kuɗi Hamza Tijjani kenan.
Kudin da ake ajiyewa daga ƙasashen waje, musamman wasu bankuna daga Turai, akan ajiye su ne kan imma dalan Amurka, euro, ko kuma wani lokacin ma akan ajiye su kan gwal. Duk lokacin da yake kasan ta shiga matsala na wurin faduwan darajar kudinta ko kuma za ta yi wani cinikayya da ƙasashen waje, akan yi amfani da wannan kudade da ke an adana. To, kira da yi da cewa wannan kuɗaɗen kaso 30 dai kada kai ƙasashen Turai, a bar su nan nahiyar Afirka, musamman za a iya adana su daga African Development Bank, Afrexim Bank, wayannan duka zai taimaka.
A cikin 'yan kwanakin nan da shugabanni da gwamnatocin ƙasashen Afirka sun ƙara ƙaimi wajen kafa ƙungiyar lamuni ta Afirka da cibiyoyin hada-hadar kuɗi na AU guda uku, waɗanda suka hada da Babban Bankin Afirka ACB, asusun ba da lamuni na Afirka AMF, bankin zuba jari na Afirka AIB, da ƙirƙirar kasuwar hada-hadar hannayen jari. Wani malamin tattalin arziki da harkokin kuɗi a Jami'ar Islamiyya ta Ghana kuma babban daraktan dandalin muhawara da ba da shawarwari, wato Advocacy and Policy Alternative Forum, Malam Nuhu Ilyasu, ya yi ƙarin bayani ga alfanun da za a samu idan aka yi aiki da shawarar.
In African countries suka retain 30% of foreign reserve na suka aze da financial institutions na ke Africa, what it means is that government na su ya su je wuzi su karɓi loans na at concessional rate, and ya taimaka government na in its development activities.
A ce idan gwamnatocin Afirka suka riƙe kashi 30 cikin 100 na kuɗaɗen da take ajiyewa a waje, idan gwamnatocin suna buƙatar rance, za su iya zuwa su amsa ba da ruwa ba, wanda zai taimaka wa gwamnatocin gudanar da ayyukan ci gaba. Haka kuma 'yan kasuwan Afirka za su iya zuwa su samu rance su bunƙasa kasuwancinsu, kuma hakan zai buɗe ayyukan yi da kuma kawo ci gaba a Afirka. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto a jawabinsa ya nuna goyon bayansa ga wannan shawarar da shugaba Akufo Addo ya gabatar. Ya ce shawarar na da matuƙar muhimmanci idan nahiyar Afirka na son tsallakewa zuwa mataki na gaba. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah. Daga harkokin tattalin arzikin nahiyar Afirka kuma za mu taɓo batun siyasar cikin gida a Jamhuriyar Nijar, inda wani kace na ce ya kunno kai tsakanin mahukuntan hukumar yaƙi da almundahana wato Coldef da shugabannin shuɗaɗɗiyar hukumar HALCIA, bayan da a ƙarshen mako shugaban hukumar na yanzu da gwamnatin mulkin soja ta kafa ya zargi tsohuwar hukumar da lalata wasu mahimman bayanai kan binciken lamarin da ya ce yana tarnaƙi ga ayyukan binciken da ke gudana a halin yanzu. Sai dai kwamishinonin tsohuwar hukumar cikin wata sanarwar da suka fitar a ƙarƙashin wata gamayya sun ce babu ƙanshin gaskiya a wannan zargi. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
A yayin da yake bayani wa manema labarai a ƙarshen wata ganawa da shugaban majalisar CNSP a ƙarshen mako, shugaban sabuwar hukumar Kwaldef mai yaƙi da almundahana, Colonel Abdulwahab Jibo, ya sanar cewa shi da mukarrabansa suna samun nasarori a ayyukan kwato kuɗaɗen da aka wawura.
Ce bilan est de 15 milliards 744 millions.
Ya ce bitar waɗannan ayyuka a halin yanzu na nunin sun kwato sama da miliyan 15,000 na sefa, abin da ya matuƙar ƙayatar da shugaban ƙasa har ma ya ƙara jaddada musu goyon baya, in ji shi. Shugaban hukumar ya ce turjiyar da suka fuskanta ita ce wacce ke da nasaba da HALCIA, domin a cewarsa ita wannan tsohuwar hukumar yaƙi da cin hanci ta lalata dukkan bayanan binciken da ta gudanar a zamaninta, in banda wasu takardun koke-koken da ta damƙa musu.
La HALCIA a écrasé toutes les bases de données.
Sai dai a wata rubutacciyar sanarwar da suka aike wa manema labarai, kwamishinonin shuɗaɗɗiyar hukumar ta HALCIA sun yi watsi da wannan zargi da suka kira maras tushe balle makama. A cewar su, dukkan bayanan da ake magana a kansu suna nan a hannu, saboda haka ba abin da aka lalata. Hasali ma hukumar ta Kwaldef bata taɓa nuna buƙatar samun wasu bayanai ba in banda rahotannin da ta buƙaci ta samu daga HALCIA kuma aka bata, in ji sanarwar haɗin gwiwar kwamishinonin tsohuwar hukumar ta HALCIA. Tuni 'yan fafutuka suka fara bayyana takaici akan wannan dambarwa da suke ganin ba abin da za ta samar face haddasa koma baya a yaƙin da aka kaddamar da ɓarayin dukiyar ƙasa. Ibrahim Namewa mamba ne a ƙungiyar farar hula ta MPCR.
Duka dai dan ƙasar Nijar ne suke ga aiki. A gana mu gani bai kamata ba a ce ya furta wata magana ba cikin ba an bi sau da kawa dan saboda a gano da cewa ko akwai niyya ta a hana mishi ko kuma yalla ba a ce an hana mishi ba. Bai kamata ba a samu irin wannan abubuwan tsakanin su.
Shi ma shugaban ƙungiyar FCR Sule Umaru na mai nuna rashin jin daɗin wannan cece kuce, ko da yake a cewarsa alama ce ta gazawar sabuwar hukumar a yaƙin da aka ɗora mata alhakin aiwatarwa.
Abin da ake jira gare ta ba same shi ba. Na biyu kuma ta haito da sheri ga tsohon ƙungiya. Kenan kaga yana nuna cewa Kwaldef ba ta ke ga aiki fi sabilillahi, kuma manufar da aka sa mata na jiran cewa da za a aiki don ƙasa ba sabo ba bambanci ba shi ake ciki ba.
Cin hanci da almundahana na daga cikin manyan matsalolin da ake ayyanawa a matsayin dalilan da ke dabaibaye tattalin arzikin Nijar da ci gaban al'ummarta. A baya dukkan hukumomin da aka ɗora wa wannan nauyi sun yi fama da turjiya, walau ta 'yan siyasa ko daga mahukunta, abin da ya sa aka wajabta wa jami'an da abin ya shafa rantsuwa kan littafi mai tsarki domin tabbatar da adalci da gaskiya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Barma. Masu sauraro, kada a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Fitina barci ta gaba ta fita, Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashi.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Gwamnatin Enugu muna mata biyayya, to mu ko ba mu san abin da ya dawo ta rushe mana kasuwa ba.
Sun sha yunkurin suna bukatan su rusa wannan wuri. Chairman din farko wanda ake kiransa Malam Baba, to yana da takardun da aka bashi wannan wuri.
Muna so a biya mu diya asaran da muka yi don na biliyoyin nerori ne. Bayan an biya mu diya asaran da kuwa su gaggauta taimaka mutane da abinci.
Yau shirin na kudu maso gabashin Najeriya kan takaddama da korafin 'yan kasuwar dabbobi ta Oji River Ogowa da hukumomin jihar Enugu suka rusa a kwanakin da suka gabata. A dakace mu.
Harkan ba ya zan kurra.
Daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa samu.
Madalla. Masu 'yan kasuwar da ke hada-hada a babbar kasuwar Oji River Ogwaba da ke gefen birnin Enugu na jihar Enugu ta kudu maso gabashin Najeriya na ci gaba da kokawa kan zargin tauye hakki da 'yancinsu da gwamnatin jihar ta yi ta hanyar rusa kasuwar ba tare da biyan diya ko mai musu gurbinta ba. 'Yan kasuwar da galibinsu 'yan asalin yankin arewacin Najeriya ne da ke gudanar da harkokinsu na cinikayyar dabbobi a kasuwar sun ce sun kwashe tsawon lokaci suna harkokinsu a wannan kasuwa bayan sun mallaki filinta ta hanyar da ta kamata. Duk da cewa an kwashe ɗimbin shekaru aru-aru ana safarar kayayyakin amfanin gona da dabbobi daga yankin arewacin Najeriya zuwa kudanci domin cinikayyarsu, amma har yanzu galibin 'yan kasuwar da ke wannan hidima ba su kai ga samun sukunin mallakar filayen kasuwa ba na dindindin. Akan ta sanya a kusan kowane lokaci ake samun takaddama a tsakanin mahukunta a jihohin yankin kudanci da waɗannan 'yan kasuwa dangane da haƙƙin mallakar filin kasuwa, al'amarin da ke kai ga zargin tauye haƙƙi da 'yancin gudanar da kasuwanci kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadi. Irin wannan yanayi ne ke faruwa tsakanin 'yan kasuwar dabbobi ta Oji River Ogwaba da gwamnatin jihar Enugu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilin Mulami da Abubakar ya haɗa mana.
A baya-bayan nan ne dai wasu al'ummomin arewacin Najeriya da ke zaune a jihar Enugu da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar, inda kuma suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum, sun tabbatar da cewa hukumomi a jihar ta Enugu sun rusa musu kasuwarsu ta dabbobi a jihar ta Enugu wanda suka mallaka shekara da shekaru, lamarin da suka ce ya haifar da babbar hasara, inda ma kawo yanzu suke ci gaba da bayyana irin matsalolin da suka shiga ba tare da samun wani ɗauki ba. Ga abin da shugabannin kasuwar ke cewa.
Amadu Malali Jajere, mataimakin sakataren kasuwar Garke. Kasuwa dai abin da ya faru, gwamnatin Enugu muna mata biyayya, to mu ko ba mu san abin da ya dawo ta rushe mana kasuwa ba. To tana ce mana mai gana ko tsaro ne, to mu kuma muna daidai tsaro daidai gwargwadon mu. Bata ba mu wani sabon wuri wanda ta rusa ta ce ga sabon wuri da ta ba mu, bata ba mu ko ina ba. Sai da ta zo ta yi rusau ta bar mu. Wanzu haka nan yadda ka gani mutane suna nan a rana suke shanye. Ba mai shagon ma ba inda zai kasa ta hannu yana kara cikin rana yana ya ajiye lema yana zaune.
Sunana AA Shatulim, ni National Secretary ne na Amalgamated Cattle Dealers Association of Nigeria. Sun sha yunkurin suna bukatan su rusa wannan wuri, chairman din farko wanda ake kiransa Malam Baba. To yana da takardun da aka bashi wannan wuri. Domin wannan wurin gwamnati ne ta bashi, ta ba da wannan wuri Hausawa su zauna. Sannan sun zauna sun gyara. To amma duk lokacin da aka zo yunkurin magana rusa kasuwa, yakan ce lalle kasa ba nasa ba ne, amma a biya Hausawa kuɗaɗen da suka kashe a wannan wuri domin su mallaki kasansu. To haka muke ta yi da su. Maganar laifi babu shi, an rusa kasuwa ne dai kawai ba son zaman yan arewa a wannan wuri.
Kamar ba wani zargi da aka yi muku ta ɓangaren tsaro?
Maganar tsaro ka ai gwamnati suna suke da hakkin tsaro ai. Mu nan muna da yan banga ne wanda suke gadin wayannan mutane, kun daga Dambo muka ɗebo su. Su suke gadin mutane, kuma tun da aka kawo yan banga wannan wuri Allah ya taimake mu muka sami sauƙi, wanda da da rana ana zuwa ma harbi dan sanda ɗauki bindigarsa. Amma tun da Allah ya taimake mu muka zo da yan banga daga arewa, su suke tsare mana dukiyoyin mu.
Eh, sunana Alhaji Bello, kasuwa Agoba Garke a Enugu State, Oji River Local Government. Gargaɗi dai da suka ba mu, mu chairman local government ya zo ya kira mu yake ran Juma'a za a zo a rusa kasuwa. Tsakanin da zuwansa da rusau da za a yi ko na ɗaya ne. To mu kuma da muka abu ko na ɗaya muka je kai wannan abun kila ko cinin sa ne ba cikin gwamnati ba ne. A ce ya ba ku je ko na ɗaya. Amma duk da haka mu muna so a biya mu diya asaran da muka yi. Gaskiya asaran nan kan fa yana da yawa. Don na biliyoyin nerori ne, ba maganan ce ga iyaka kan. Bayan an biya mu diya asaran kuwa su gaggauta taimaka mutane da abinci.
Bayanai dai sun nunar cewa an rusa shaguna sama da 500 a wannan kasuwa, har ma da gidajensu da suke kwana. Mutanen garin kuma suna ci gaba da cewa wannan lamarin ya haifar da matsin rayuwa.
Musamman da rashin wurin kwana. Gama abin da suke cewa. Shi ma wani da ke zaman ɗan ƙasa a jihar ta Enugu da aka rusa ma shago ya ce bai san iya hasarar da ya yi ba.
Sunana.